Assalamu alaikum warahmatullah, da fatar kowa na lafiya. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi participating a Binance Mega Drop airdrop na Kernel. Wato Kernel wani sabon coin ne da za a yi launching a Binance platform, ko in ce Binance Exchange, nan zuwa kwana 3. So wayanda ba su san Mega Drop ba, Mega Drop wani section ne a cikin Binance application wanda ake launching sababbin coin. Kafin a fara trading ɗin coin ɗin, ko kuma in ce kafin ranar trading, akan ba mutane dama su yi participating a wani abu da ake cewa Web3 Quest da kuma Lock BNB, wanda yake wayanda suka yi wannan ɗaya daga ciki ko kuma duka za a ba su kyauta, ko kuma in ce za a ba su airdrop na sabon coin, wannan sabon coin da aka sa cikin Mega Drop a ranar da za a yi listing ɗin shi. To da farko dai wanda ke son ya participating zai buɗe Binance application ɗin shi. So idan muka buɗe, za ku ga nan gurin, za ku ga Mega Drop. So da farko kafin mu yi clicking Mega Drop, mun san cewa Binance yana da Binance Exchange, sannan kuma yana da Web3 wallet. So za mu yi funding Web3 wallet ɗinmu wanda yake shine nan. Shi wannan airdrop, abu ɗaya game ga shi wanda ya kamata a ce mutane sun sani shine ba free yake, totally free ba. Akwai buƙatar sai mutum ya yi funding wallet ɗin shi, sai dai kuɗin da za ka yi funding ba wai sun tafi kenan ba, kamar ka yi staking ɗinsu ne. Idan aka baka coin ɗinka ka karɓa ranar listing nan zuwa kwana 3 kenan, za ka yi unstaking, ka yi withdrawing abinka cikin sauƙi. So da farko dai za mu sa kamar $7.5 a Binance account ɗinmu. Idan kuma muna da kuɗi, za mu sayi BNB worth $7.5, sannan mu yi transferring BNB zuwa Web3 wallet. Yadda za ku yi transferring BNB shine za mu taɓa wannan Web3 wallet sama wanda na yi circling ɗin nan ja. So idan muka taɓa shi, dama ni already ina da 7 point something worth BNB ɗina a cikin Web3 wallet. So wayanda ba su da shi, za ku zo nan sai mu taɓa bayan ka sayi a cikin exchanger ta Binance, sai ka zo nan sai ka taɓa receive. Idan ka taɓa receive, za ka zaɓi receive token from Binance Exchange. Idan kuma za ka turo shi daga wani exchanger ne zuwa Binance, za ka taɓa receive token via address. Sai ka yi copying address a BEP20 BSC network, sai ka turo daga exchange ɗin da za ka turo shi zuwa Web3 wallet ɗinka. Idan kuma daga cikin Binance ne, za ka ɗauki wannan first option. That is daga cikin Binance ɗinka wanda kake da Web3 wallet ɗin zuwa Web3. So sai mu zaɓi BNB, sai mu ɗauki network na saman chain, BNB Smart Chain BEP20 za mu ɗauka. So kun ga address ɗin ya fito automatically, za mu yi confirming. Then sai mu sa amount of BNB, minimum of 0.013, saboda quest ɗin zai caji 0.01, amma saboda transaction fee za mu ƙara wannan 3 ya zama 0.013 saboda mu yi covering transaction fee. So da idan kuka yi withdraw, shi kenan zai shigo cikin Binance Web3. So already ni ina da shi a Web3, kun gan shi nan. Idan na zo asset, za ku ga ina da BNB worth 7.29, which is 0.0128 BNB. So za mu dawo nan home. So shi Mega Drop ɗin ana accessing ɗin shi wuri biyu ne. Na farko za ka iya accessing ɗin shi a nan cikin Web3. Idan ka zo home ka je ƙasa, kun gan shi nan. Sorry. Ga shi nan ƙasa, kun gan shi ko? Ga shi a nan. So za mu taɓa wannan join now. A nan ake accessing ɗin shi. Sai hanya ta biyu kuma, lokacin da muka buɗe Binance application na nuna muku shi a can sama, za ku gan shi a Web3, za ku gan shi a, sorry, a Mega Drop. Idan kuka taɓa za ku ga wannan. So bari mu yi accessing ɗin shi cikin Web3. Kowace hanya muka bi duk ɗaya ne. So yanzu za mu taɓa wannan join now. Idan muka taɓa join now, za mu jira ya loading. So idan ya gama, kun ga ya ba mu locked BNB.
Sannan ya ba mu complete Web3 quest. So wannan na Web3 quest shine muke magana akan shi yanzu. Za mu taɓa wannan start quest. So idan muka taɓa start quest, za mu karanta wannan. Sun ce suna buƙatar ka yi transferring 0.013 BNB, including gas fee, to your Binance wallet via BSC network. Then sai ka dawo wannan page ka taɓa start now. So za mu taɓa start now. Ok. Suna magana akan bayan mun gama quest ɗin za mu dawo mu taɓa verify a wannan page. So za mu zo nan. Za mu jira ya yi loading ya ƙare. We are waiting. So kun ga website ɗin ya buɗe na Kernel inda za mu yi staking BNB ɗinmu. So bayan ya buɗe kamar haka, za mu taɓa wannan stake BNB da muke gani a nan. Wannan za mu taɓa wannan stake BNB. Idan muka taɓa stake BNB, so ya ba mu wannan interface, amma dai idan kuka duba za ku ga balance ɗin BNB mun bai fito ba. Dalilin da ya sa balance ɗin bai fito ba shine ba mu yi connecting wallet a nan sama ba. So yanzu za mu taɓa wannan connect wallet. Idan muka taɓa, za mu zaɓi Binance wallet. Za mu ɗan jira kaɗan ya yi connecting. So kun ga ya yi connecting, ga Web3 wallet address ɗin mutum ya fito sama. So yanzu ya yi connecting da Web3 ɗinmu kenan. In muka duba za mu ga balance ɗin BNB mu ya fito yanzu, gashi a nan. So za mu yi staking, abinda suka ce a yi staking 0.01, but za mu sa 0.011 saboda tsaro. So idan muka sa 0.011 ɗin nan, za mu taɓa deposit. Da muka taɓa deposit, za mu jira. So yanzu za mu yi confirming transaction ɗin. Za mu jira. Zan yi verifying da fingerprint. Za mu ɗan ƙara jira. So kun ga transaction submitted, token deposit. So kun ga yanzu deposit completed. So yanzu mun gama deposit, mun gama depositing, wato mun yi staking BNB ɗin mu kenan. Yanzu za mu koma baya, za mu je back, sai mu je mu yi confirmation this back. Za mu taɓa back button. Za mu ƙara taɓa back button saboda ya ɗauke mu to the very first page. So kun ga yanzu ya dawo da mu wannan first page. Za mu yi scrolling down, sai mu ƙara taɓa join now ɗin nan. To idan muka taɓa join now, za mu je ƙasa mu taɓa start quest. Idan muka taɓa start quest, yanzu ba za mu taɓa start now ba saboda mun riga mun yi quest ɗin, mun yi depositing BNB ɗinmu, mun yi staking. Yanzu za mu taɓa wannan verify now. Idan muka taɓa verify, za mu jira ya yi verifying. So kun ga ya ce mana task completed. So yanzu mun yi participating kenan a wannan Web3 quest. Za ku ga in muka dawo baya, an ga view quest, wannan start now ya ɓace, tabbacin cewa mun riga mun yi participating kenan. So wannan shine yadda ake participating a Binance Web3 quest. Idan muka dawo baya, muka zo Web3 ɗinmu, kun ga sun ja BNB wanda muka yi staking 0.011. Sun ɗiba a cikin BNB mu saboda ɗazu yana 0, yana 7.9 something. So yanzu sun ɗibi wanda muka yi staking, sun raga mana sauran da ya rage mana wanda za mu yi amfani da shi a matsayin gas fee. So wannan shine yadda ake participating a Binance Web3 wallet, musamman ma na wannan Kernel. So wayanda za su, ko kuma in ce suke son su yi participating ba su san ya za su yi ba. Ina fatan insha Allah wannan bidiyon zai amfane su kuma za su san yadda za su yi participating a Mega Drop project from now on. Ina ma kowa fatan alkhairi, a huta lafiya.